Bismillahirrahmanirrahim. Bayarabiya babi na 59. To shikenan, akwai mai kajin su Hajiya, sai a sa ya kawo. Ai kuwa muna dawowa na samu mai kaji ya kawo guda shida. Ni da Luba muka yi aikin dambun mu ne har 9n dare ba mu gama ba. Da daddare sai ga Mus'ab ƙanin Usman da wata 'yar yarinya da bata wuce shekaru 13 ba da jakar kayanta. Luba ta kira ni muka gaisa da Mus'ab ya ce, Anti Sumayya ce ta ce in kawo miki Halima ta kwana saboda gobe da sassafe za ku wuce. Allah sarki, to na gode sosai, ka gaida iyalan. Za su ji, oh su Halima an zama 'yan Indiya iye iye, ya shiga tsokana ta, ita kuma ta shiga murna. A wannan daren na kai kusan 2n dare ina haɗa kaya, ina yi muna waya da Usman da duk ya dame ni da zantukan sake layi. Ni dai sai dariya kawai nake yi mishi. Washe gari da sassafe Mus'ab ya zo shi da Usman, shi zai kai mu airport. Alhaji Baba ya jima yana min nasiha, haka Hajiyan ma. Nan na yi sallama da Luba muka kama hanyar airport. Muna zuwa muka soma bin layin shiga bus ɗin da za ta ƙarasa da mu wajen jirgi. Usman na rungume da Hassan ga akwatin kaya, ni kuma ina riƙe da kayayyaki, Halima na goye da Usaini. Sai ga jirgin mu a Abuja. Hotel ya kama mana a Abuja don sai dare jirgin mu zai ɗaga zuwa India da misalin ƙarfe 8 na dare. Allahu Akbar, Allah shi ke da iko akan komai. Tafiyar awa 13 da minti 10 a sama. Ƙarfe 9 safe jirgin mu ya sauka a filin jirgin Rajiv Gandhi International Airport. Ni dai sai zazzara idanuna nake yi. Ina biye da Usman har zuwa fitowar mu daga cikin airport niki-niki da kaya, ga biyu ga Halima. Mota mai ƙafa uku muka shiga, wanda a wannan lokacin ban taɓa ganin ta ba har ga Allah. A filin jirgin ƙasa mota nan mai ƙafa uku ta sauke mu muka shiga. A wani dogon benci da masu jiran tashin jirgi suke zaune Usman ya zaunar da mu. Ku zauna ina zuwa, zan kawo muku abinci ku ci sai in siyo mana tikit. Jirgin ma da alama ya kusan cika. Ni dai sai zazzare idanu nake ina kallon Indiyawa maza da mata da yadda suke magana suna motsi da kawukansu. Wasu suna zaune suna cin abinci, duk masu cin abinci abin mamaki da hannu suke ci. Mu ma Usman ya kawo mana wata shinkafa da kaza da wasu miyoyi ɗil-ɗil daban-daban kusan kala shida, kuma a ganye aka zuba abincin sai aka ɗaura a tire. Ruwa ya zuba min na wanke bakina da hannayena na soma cin abincin, shi yana riƙe da biyu. Halima ma sai zuba loma take, ta shawo yunwa. Duk mun ci abinci a jirgi amma dangin fulawa ne kuma 'yan kaɗan kaɗan ne a cikin kwalin. Sai da na ƙoshi na ba biyu suka ci, Usman dai ya ce shi ba zai ci ba. Sai da muka yi sallar azahar aka soma sanarwa a shiga jirgi. Duk muka shiga muka zazzauna, jirgin akwai girma sosai, tarago tarago. Tafiya mabuɗin ilimi. Muna tafe Usman yana yi min bayanin garuruwan da muke ta wucewa. Abubuwan gwanin ban sha'awa. Sai ga mu a garin Rajasthan, gari ne mai matuƙar girma da yawan jama'a. Yana daga cikin manyan birane a Indiya. A ƙarƙashin Rajasthan akwai birane masu yawa. Daga nan muka hau wata doguwar bus zuwa Udaipur City. A wannan gari Usman yake zaune. Ba mu muka shiga gida ba sai dare. Iyakar galabaita na yi sosai abinka da ba a saba ba. Da ƙyar na daure na tashi na yi ma biyu wanka suka sha nono sai bacci, su ma sun galabaita. Usman na fitowa daga wanka ni ma na shiga na watsa ruwa na gargasa jikina. A zaune a kan teburi na fito na same shi yana cin kek da dambun nama da ti. Murmushi ya sakar min yana ta ƙare min kallo gani na ɗaure da tawul. Ni kuma duk sai na ji na takura. Rigar bacci na na ɗauka na koma bayan gida na saka. Na shafa jikina da humrar matan aure. Na fito na same shi sai dariya yake min. Ni kuwa na basa na je na ja kujera na zauna na soma shan tin da ya haɗa min. Iyakar abin da zaka ci kenan ko na shiga kicin na dafa maka wani abin? Idanu ya lumshe ya ce, ya ishe ni, yau ba daren cika ciki ba ne, yau ni da ke ne a wannan daren. Na kai 'yan biyu can ɗakin Halima, in muka gama abin da za mu yi sai in dawo da su. Gobe za mu shiga kasuwa mu siyo musu gadon yara. A wannan daren abubuwa da dama sun faru na farin ciki masu tsayuwa a zuciya. Bawa bai isa tsallake ƙaddara ba face addu'a da ke rage ƙarfin ƙaddara ko ma ta canja ta baki ɗaya. A hakan ma na yi imanin addu'a ta ita ta sa Allah ya taimake ni. Usman ya zame min uwa ya zame min uba, ya haɗa ni da yara ya rungume mu. Rayuwa ta ci gaba da shurawa cikin farin ciki. Cikin watanni da ni da 'yan biyu duk muka canja, jin daɗi da hutu ya soma sauka sosai a jikinmu. Rayuwar ta yi daɗi, ci gaba ya same ni na koma makaranta. Bayan wasu shekaru. Jaɓi lamba. Dada na kwance babu yadda take tun dai batan Iyabo ta kamu da ciwo mai tsanani. An yi maganin an yi babu wani canji. Har asibitin da ba sa ƙaunar zuwa sai da Dada aka bata gado. Sun fi wata guda suna kwance, ƙannenta da yaranta suna mata jinya. Damuwa ce sosai ta yi ma Dada yawa na mamaki, ba ita kaɗai ba ce a cikin damuwar, duk danginta suna cike da damuwa da wani ciwo na rashin Iyabo. Gari ya daɗe da ɗaukar hama ce ta yi ma Iyabo asirin hauka ta shiga duniya. Kun san ƙauye ba a iya ɗaukar abu.
Sai wannan dalilin ya zama silar da Hama ko fita ƙofar gida ba ta iya yi saboda irin habaicin da ake watso mata. Sai zaman gidan ya yi mata tsanani, ko tallan nonon ba ta iya yi. Ɓacewar Iyabo bai fi da wata ɗaya ba Allah ya yi ma mahaifiyar Hama rasuwa. Daga cikin dangin Hamma babu wanda ya zo mata gaisuwa don sun ɗauki lamarin da zafi. Hatta 'yar da take shayarwa sai da aka turo aka karɓe ta aka ci gaba da shayar da ita da nonon shanu. Bata fi kwana 8 ba yarinyar aka waye gari ta rasu. Tsirar yarinyar da mahaifiyar Hama kwana 20 cif. Duniya sai fa ta yi ma Hama zafi da tsanani. Bayan 40 ta koma gidan yarta da zama don ba ta da inda ya fi nan. To a can ɗin ma ba daɗin zaman take yi ba. Duk wani aikin gidan Hama ake bar ma tunda ita ce ba ta zuwa tallan nono tana gida. Ita ce shara, wanki, wanke-wanke, wankan yara, girki, nauyin gidan gabaki ɗaya hannunta ya dawo. Kuma yar tata ba ita kaɗai ba ce, tana da kishiyoyi biyu, duk aikin sa Hama ke yi. Dada na jingine a bango, Baɗo na bata kunu tana sha. Yafendo na zaune ta yi tagumi kawai, tunani ya yi musu yawa. Batan ɗan mutum ba fa abu ba ne mai sauƙin da za a ce an mance da wuri, balle har rai uku ko a raye ko a mace oho. Oni da su Allah ka bayyana mana wannan yarinya da yaranta. Allah ya sa tana hannu na gari. Cewar Dada kenan da ta faɗa da sanyin murya. Yafendo ta ce, amin Adda, kullum muna cikin addu'a Allah ya bayyana mana su. Addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ƙaddara ce ta ja hannun yarinyar nan zuwa wannan ruga. Allah ya ƙaddari abin da zai faru. Mu yi haƙuri, mu jure, addu'a dai ita ce za mu yi ta binta da shi. In akwai rabon ganawar sai kiga an gana. Babbar damuwa ta shine in wannan yaron ya dawo me za a ce mishi? Ya zai ɗauki abin? Ruwan sama ne ya ɓalle kamar da bakin ƙwarya, kasancewar yanayi ne na damuna marka-marka. Duk sai ka ji tsit a ɗakin suna kallon saukar ruwan da sautin ruwan. Ruwa ne ake tafka shi sosai mai cike da iska da tsawa. An fi awa 3 ana makaɗa wannan ruwan sai jefin la'asar ruwan ya tsaya. Kamar a mafarki suka soma jiyo ihu da kururuwar matasa a waje. Dada ta dafa ƙirjinta ta ce, shikenan yau Hamma ya dawo zai zo ya ji mummunan labari mara daɗin saurare. Allah ya bashi juriya da dangana yaran nan. Jugum-jugum suka yi cikinsu kowanne na fargabar shigowar Hamma ga 'yan mazan gidan ba sa nan. Sun fi awa 2 a waje ana ta iface-iface kafin suka jiyo sallamar Hamma tare da hilimin garken shanun shi manya da ƙanana. Ya yi tsaye a tsakar gidan yana sauke ajiyar zuciya. Dada, Jabu, Dada ya shiga kwaɗa kiran wannan sunayen domin waɗannan mata biyun su ne rayuwar shi sanadin koman shi. Yafendo ta share hawayenta ta ce, Adda kin ji da abin da ya soma ko ya za mu yi? Dada da ke cikin halin jinya ta ce, ku fita ke da Baɗo ku tarbo shi tunda na dangana shi ma zai dangana. Ta ƙarashe zancen tana mayar da numfashi. Yafendo da Baɗo suka fito da sauri tsakar gidan har da guntun murmushin su wanda ya fi kuka zafi. Hamma ya rame sosai ya sake ƙanjamewa sai suma da ya tara a kan shi sosai haka ma ya haɗa ƙasumba mai yawan gaske. Ya yi duhu kuma jikin shi ya yi datti kasancewa a ƙafa suke tahowa tsawon kwanaki ko watanni. Ya danganta da nisan kiwon su har Allah ya dawo da su gida. Shi yasa in suka dawo sai a gansu duk a galabaice. Wannan yaron maraba lale da dawowa ashe da rabon za mu gana. Yafendo ta ƙarashe magana tana share hawayen da ya fi ƙarfinta. Dugunnawa ya yi har ƙasa yana gaishe ta. Dada na same ku lafiya, yaya bayan rabuwa? Sai alkhairi, tafiya lallai ta yi kyau sosai shanu sun hayayyafa gwanin sha'awa. Kansa ya sosa kawai tare da miƙewa. Baɗo ki kai shanun nan garke ki ɗaure su. Kai kuma ka je ka watsa ruwa akwai ruwan zafi a madafi a tukunyar ƙasa ka ɗiba ga ruwan sama nan sai ka sirka. Har ya wuce ya dawo. Dada am ban ga Jabu da Hama ba nace ko ita ma ta soma tallan nonon ne. Idanu ya ƙura ma Yafendo wani yawu ta haɗiye kafin ta ce yanzu dai ka samu ka yo wankan ka fito tukunna ko ma ina suke duk zaka ji ai. Dole ya wuce yana ta murmusawa sai kallon kwanar Iyabo yake yi. Yafendo ta shiga ta zauna tana ta goge hawaye bata san ta ina za ta tare shi da wannan lamari ba gashi shi ba abun a ɓoye mishi ba. Tana cin wannan rabe ɗayan biyun Hamma ya leƙo yana son ya yi maganar kayan sawar shi ya leƙa ɗakin Hamma ya ga tarkace ne a ciki. Ɗakin Yabo kuma ya leƙa ya ga duk ƙura da yana. Ganin Dada a kwance cikin halin jinya ne yasa ya kasa magana. Take gaban shi ya yanke ya faɗi. Da sauri ya shigo ya tsugunna gabanta ya riƙo hannayenta. Dada me ya same ki baki da lafiya ne? Dada me ke damunta? Naga ta rame da yawa. Gashi jikinta da zafi ba a kai ta asibiti ba ne? Duk waɗannan tambayoyin a ruɗe ya yi su. Dada ta ce an je asibiti muna yin na gargajiya ma komai da ka sani an yi mata sauƙi muke nema wajen Allah. Amma menene takamaimai abin da aka ce yana damunta? Ciwon damuwa mai tsanani tare da hawan jini. Tana shan maganin gargajiya da na baturen ma. Iska ya busa ya miƙe jikin shi na rawa ya ce ina Jabu Dada jikina ya daɗe yana bani matsala sannan na leƙa ɗakin ta sam bai yi min kama da ɗakin da ake rayuwa a ciki ba. Ko ina ƙura da yana sai dai kayanta a jere tsaf cikin tsari. Yafendo ta dubi Dada, Dada ta runtse idanunta tana jin wani ɗaci akan harshenta. Kafin su bashi amsa suka jiyo muryar Hamma a cikin ɗakin tana ambaton Hamma ashe da gasken kai ne ka dawo, da rabon za mu gana. Ta ƙarashe maganar tana haki. Baɗo ce ta shigo a zafafa ta kama Hamma ta hankaɗa ta waje.
Ki fitar mana a gida baƙar muguwa azzaluma. Ai insha Allah yadda kika ɗanɗana ma ruhika da dama baƙin ciki, ke ma sai kin ɗanɗani naki baƙin cikin da yardar Allah. Yafinda da Hamma ne suka fito a tare. Yafinda ta nuna ma Hamma hanyar waje. Hamma sai kallonta yake, ta lalace ta fige sosai kamar wata taɓaɓɓiya. Yar da ce Haula ta shigo da sauri cikin fara'a ta ce, "Alhamdulillah, ashe dai da gasken kai ne ka dawo." A mugun ruɗe Hamma ya dubi Yafin da ya ce, "Dada, ku daure ku yi min bayanin me ke faruwa. Ina Jabu? Wallahi dab zuciyata take da bugawa." Kuka Yafin da Baɗa suka fashe da shi. Yafin da ta ce, "Kafin a je ga wannan gaɓar, ina so a yanzu take ka sakar min Hama saki marar komai ko sulhu, sakin da in aka yi shi babu batun dawowa. Kar ka kuskura ka tambayi ba'asi." Shiru wajen ya ɗauka, jikin Hamma sai kirma yake yi, ya runtse idanun shi ya ce, "Ni Hamma na saki matata Hama saki uku." Ai da jin haka sai Hama ta zube a ƙasa, ta ɗaura hannunta bisa kanta, ta shiga kwarmata ihu tana surutai marasa kan gado. Da ƙyayyar ta jaye ta tana ihu, ita ce har da cire ɗankwali da takalmi suka fita. Yayar na zage-zage. Aikin banza aikin wofi, to sai me dan ya sake ta, za ta je ta yi wani auren, mutuwar aure ai ba ƙarshen rayuwa ba ne. Yafinda ta riƙo hannun Hamma suka koma ciki duk suka zauna. Abin da zan faɗa maka yana da girma da razanarwa, amma ba ma ja da ƙaddara. Jabu an neme ta sama ko ƙasa an rasa, ita da 'yan biyun da ta haifa ma duka maza. Neman duniya babu irin wanda ba a yi mata ba. Hamma ashe ya daɗe da sulalewa ya sume, ita bata sani ba, da ke ba kallon shi take yi ba. Ihun Baɗo ne ya ankarar da ita. Da ya aka dinga yayyafa mishi ruwa ya farfaɗo, yana farfaɗowa ya koma. A lokacin su Amaduya da Yuguda sun shigo kenan. Su suka yayyafa masa ruwan ya farfaɗo. Ilahirin jikin shi babu inda baya kaɗawa. Ya buɗe baki yayi magana ya kasa. Ya ɗago kanshi ma ya kasa. "Dada, mu kai Hamma asibiti, jikin shi yana bani tsoro gaskiya," cewar Amaduyar wanda shi kanshi dauriya yayi. Dan Yuguda hawaye yake ta faman yi. Batan Iyabo ya dawo musu sabo. Babu kuɗi a hannunmu, ku kun sani, ga Adama magungunan na Bature duk ya ƙare, rashin kuɗin ne yasa ba a siyo ba. A tafi da su duka, za mu ɗauki nagge mu kai kasuwa a yi abin da ya dace, kar fa mu rasa Hamma, kin ga yadda yake tari fa. Aka wuce da Hamma asibitin Adamawa, dama da asibiti jikinta ya ƙara tashi, ita kam ko maganar ma ta daina yin ta sam. Wannan ahali sun ga tashin hankali tsantsa, dan Hamma yi ya dinga yi kamar zarare, har an soma gulmace-gulmace a ƙauye cewa ai Hama ce ta haukata shi saboda ya sake ta. Jumare ne ya kira wani malamin su da suke ɗaukar karatu a wajen shi a cikin garin Sokoto, can inda suka tafi ciranin su. Ya sanar ma da Jumare gobe yana hanyar zuwa da izinin Allah. Gwadabe. Ana cikin haka Allah ya yi masu Gwadabe isowa Jaɓi Lamba. Tun a Girai Gwadabe yake kaɗa kanshi, bai gama mamaki ba har sai da suka wuce Jere Banyo suka shiga Jaɓi Lamba. Suka shiga har cikin gidan auren Iyabo. Wasu siraran hawaye ya share. Bara'u dai baya iya ce ba Gwadabe komai dan ji yake kamar ya shaƙe shi. Baɗo ce ta ba su masauki, ta kira Usmanu ta kai musu abinci, ita kuma ta je ta kira musu Yafen da Jabu. Dare ya yi lokacin amma haka ta taso. Bara'u, yanzu a wannan ƙauyen na bala'i Iyabo ta yi rayuwar aure? Allah mai iko, lallai soyayya gaskiya ce. Hakika dangina sun cuce ni da suka raba ni da Iyabo. Allah samun mace kamar ta tabbas sai fa an tona a wannan zamanin. Gaskiya babu irin Iyabo. Harara Bara'u ya doka mishi ya ce, "Kai dai kayi asara, sai sumbatu kake akan matar wani. Gwadabe ka fa ji tsoron Allah wallahi. Ni yanzu na daina ganin laifin Hadiza ma, sai ka sa zuciyar mutum ta buga fa." Sallamar Baɗo da Yafen da ce ta katse su. Bayan sun gaisa sai Bara'u ya ɗaura da yi musu jajen rashin Iyabo. "Ai mu ba ma mu da labarin ɓatan da mun zo, amma akwai wani labari ne Yafendo?" "Babu wani labari ɗan nan, yanzu haka mijin ita Jabun yana kwance a asibiti sai sumbatu yake, kwakwalwar shi ta samu matsala. Tunda lamarin ya afku sai yanzu ya dawo ya tadda mummunan labari." Su Gwadabe sun daɗe suna alhinin lamarin kafin Yafendo suka yi musu sallama akan gobe sai a kai su asibitin su ga Dada da Hamma. Washe gari Baɗo da Usman suka kai su har asibiti. Gwadabe ya ga halin jinyar da Dada da kuma mijin Iyabo suke ciki. Sai ƙare ma Hamma kallo Gwadabe yake. Nan suka yi musu jaje bayan Baɗo ta gabatar da su. Gwadabe ya ba su kuɗi masu yawa suka kamo hanyar komawa Kano. Suna zaune a mota Gwadabe ya ce, "Bara'u, na ga mijin Iyabo kamar fara ko ƙaguwa zan ce ne, a haka yake dama ko kuwa jinyar dai da ya kwanta ne? Yanzu Iyabo ta rasa wanda take ma irin wannan so sai wannan mutumin haka? Kaga fa ƙirjin shi bai fi tafukan hannuna biyu ba fa. Kai kaga kafaɗun shi kuwa?" Duk da Bara'u baya cin yanayi mai daɗi sai da ya kwashe da dariya har da riƙe ciki. Kishi uwaka, kai Gwadabe ka ji tsoron Allah, Iyabo dai matar wani ce. Kai baka dubi ƙaton kanka da tuluƙin cikinka ba, sai mijin Iyabo dogo ɗan farin bafulatani mai gashi, kai ko jibi ka dan Allah. Murmushi Gwadabe yayi kawai, zahiri kishi ne ke damun shi kam. Son Iyabo ya fahimci a jinin shi yake yawo. Asibiti, to a lokacin kwanan Hamma 18 a asibiti. Zuwan Malam Zangina ya yi kyau sosai dan ayoyi da hadisai na haƙuri da yarda da ƙaddara ya dinga jero Muhammad da Dada, ya dinga yi musu tofi yana ba su suna sha. Kwana 20 cif da zuwansu asibitin aka sallame su da Malam Zangina, aka sake nan ƙayowa aka dawo Jaɓi Lamba.
Hamma ya doge sosai sam a ɗakin Jabu yake son zama. Malam Zangina ya ce, abin da za a yi, a bar shi ɗin ya zauna a ɗakin nata, a yi haƙuri. Yafendo ta sa aka gyara mishi ɗakin tas, ya shiga ya kwanta a kan gadon yana tuno duk irin rayuwar da suka yi da Jabu da irin sadaukarwar da ta yi mishi na soyayya a rayuwa. Cikin kuka ya ce, Allah ya isa tsakanina da ke Hama, Allah shi zai saka min. Ya daɗe sosai yana rera kukan shi, duk juyawa sai ya dinga hango hoton Jabu tana zaune a gaban shi tana mishi murmushinta mai sanyi. Idanun shi ya lumshe, a ran shi yana ganin zama a ruga bai kama shi ba. Gara ya bi Malam Zangina kawai ya ci gaba da karatun allon da suke yi a wajen shi, ya da ya dinga zuwa duba iyaye da 'yan uwa. Da wannan ƙudurin ya kwana a ran shi, kusan rabi da kwatan dare a tsaye Hamma yayi yana sallah, yana roƙon Allah ya bayyana mishi matar shi a bar ƙaunar shi da yaran shi ya gansu. Da safe ne Yafendo suka zaunar da shi a ɗaki, ɗakin ya cika da dangi da abokan arziki. Bayan raguwar mutane ne Yafendo ta bashi labarin rashe-rashe, ciki har da 'yar shi da ta rasu, da kawu Musa da Mai Nagge mijin Dada. Ta bashi labarin rayuwa bayan tafiyarsa. Ta sake ɗora mishi da yayi haƙuri. Tashi ka je ka samu malaminka, haƙiƙa na ji daɗin haɗuwarka da Malam Zangina, mutumin kirki bawan Allah. Na ji daɗi da kuka tsayi kuka taɓa karatun addini, tunda kiwo da rayuwar ruga ya hana ku. Ga shawara, ko don cire damuwa mai yawa, me zai hana ka bi Malam Zangina ku koma can Sokoton ka ci gaba da karatunka. A ɗauki saniya a siya, ka riƙe 'yan kuɗaɗe a hannunka ka soma wata sana'ar. Ko me kuke gani 'yan uwana? Ta dubi ƙannenta su A'i da Jabu, sai 'yar su Adda su wanda jikinta yayi kyau babu laifi. Kuma Malam Zangina ya ɗaura ta akan naci da maimacin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wala haula wala quwwata illa billah. Wannan addu'a da ta riƙe ta sanya mata dangana da tawakkali sosai. Ita ce ta ce da Yafendo, wannan shawarar ta yi, hakan zai rage mishi raɗaɗin rashin iyalin shi, kuma zai kafa wani tarihi a haular mu wanda ba a taɓa kafa irin shi ba, duk da babu wani yaro da ya taɓa barin gaban mu. Kai kan mun yarda ka koma hannun malaminka. Hamma ya ji daɗi sosai. Su Dada suka kira Malam Zangina suka damƙa mishi amanar Hamma a hannun shi. Ya musu alƙawarin ya karɓa kuma zai maishe shi tamkar ɗan cikin shi insha Allah. Wannan shine silar fitowar Hamma birni. Ya zauna a gidan Malam Zangina cikin ɗakin yaran shi Ibrahima da Abdullahi. Ya ci gaba da ɗaukar karatu a hannun Malam Zangina. Tunanin Jabu da 'ya'yan shi kuwa abadan yana tare da shi. Kallo ɗaya zaka mishi ka fahimci rayuwar shi tana a cikin ƙunci. Shine yau ciwo gobe lafiya, har dai sai da tunani ya haddasa mishi ciwon hawan jini da ciwon damuwa mai tsananin gaske. Rayuwar ta shurawa dai a hakan, al'amura suka yi ta fafaruwa. Tsakanin Hamma da Jabi lamba sai ziyara. Batun aure kuwa da an yi mishi za a tsokalo mishi matsala. Har Malam Zangina ya yi mishi tayin auren 'yar shi Hafsatu. Duk girma da mutuncin shi da Hamma yake gani ya kasa amsar Hafsatu da Malam ya bashi, duk da dai ita Hafsatun tuni ta yi zurfi a soyayyar Hamma. Bayan shuɗewar lokaci Gwadabe a tunane-tunane fal kan Gwadabe suka shiga garin Takai cikin dare. Washe gari suka sake halartar mitin kafin suka kama hanyar komawa Maraɗi. Bara'u Gwadabe ya wakilta wajen siyan ƙaton fili, Bara'u ya ɗora mishi harsashen ginin da za su zauna tare gida ɗaya. Duk da dai Bara'u ya ce shi ba zai zauna a gidan ba, Gwadabe ma ya kafe, a haka dai suka tsaya. Ta ɓangaren Hadiza duniya ta yi mata zafi, wasa ne gaske ne har ta kammala iddarta. Malam bai sa Gwadabe ya mayar da ita ba. Babu irin roƙo da ban bakin da Hadiza da ita da Baba Ashi ba su yi ma Gwadabe ba, amma Malam ya ƙi yarda, ya ce a haƙura kawai Hadiza ta samu wani mijinta ya aurenta. Lamarin da ya burkita duniyar Hadiza take jin tamkar a ƙiyamar ta ce ta tsaya. Malam ya tura Hadiza can gidan ƙanwar Baba Fatsima ta je ta zauna a can gidansu marigayiya Balaraba matar Yaya Tasi'u in ba ku mance ba. A can ɗin ma fa hankalin Hadiza na kan Gwadabe. Sai da dai Hadiza ta horu iyakar horuwa, kana wata ranar Juma'a bayan Isha ya tare su Gwadabe da su Mamada yake sanar musu ya mayar da auren Gwadabe da Hadiza bisa sadaki ₦10,000. A aljihun shi ya zaro kuɗin ya ba Gwadabe. Ka shirya ka je su Sabitu su raka ka ɗauko matarka. Wannan sadakin sai ka bata ja'ira, ai ta horu ko ma ba za ta sake halinta ba, dole za ta zama mai kiyayewa. Allah ya yi maka albarka. Ta kai. Gangar siyasa ta buga sosai, ga kammala zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni saura zaɓe sauran mazaɓun kaɗai ake jira. A zuwa wannan lokacin Gwadabe ya gama ginin ɗan ƙareren gidan shi a Takai. Duk inda ka girma a Takai hotunan Gwadabe ne ke ratsa garin, musamman bangon gidansu da cikin ɗakin Babala wanda a lokacin bata da wani gwarzo kamar Gwadabe. Ta yi bikon har Maraɗi amma Malam Magaji ya koro ta. Ya farfaɗa mata maganganu gaskiya da irin kurakuranta, kuma ya hana Gwadabe sam mu'amala da su Babala da yayye da ƙannen shi. Su Yaya Halima dai da ƙarfi da yaji sai da suka cusa kansu wajen Gwadabe. Duk sanda wani mitin ya shigo da shi a gidan shi suke tarewa, Shafa da Hadiza su yi ta yi musu hidima. Dan har abinci ake girkawa rigi-rigi a kai ma Babala. Sai dai daga gefe Babala ta aiko saƙon gaisuwarta, abin na cin ranta.
A ranar da aka yi sanarwar Gwadabe ya zama kansalar gundumarsu, Shafa ta zama First Lady, kasancewar Hadiza sai da aka sake aurenta ita ce amarya a lokacin, ko ta ƙi ko ta so. Ga shi muƙami da daɗi, balle Shafa ta bar mata kujerar. Haka dai dole Hadiza ta danne zuciyarta, sai dai fa abin ya girgiza ta ainun. Ciwo ya ci Babale na damuwa da nadamar abin da ta aikata ma Gwadabe. Ciwon da ya yi tsananin da duk fushin da Malam yake yi da ita sai da ya tattaro kan dukkanin iyalin shi ƙwai da ƙwarƙwata suka taho. Gidan Gwadabe shine ya kasance masaukin baƙin Maraɗi. Dama dai za su zo domin taya Gwadabe murna da miƙa gaisuwa ga kansala. Malam ya yarda Babale ta yi nadama ta gaske, sai kuka take tana roƙon gafarar Malam.